Bismillahir Rahmanir Rahim. Daudar Gora, kashi na 24. Zuwa lokacin kam idan ka ga yadda Inna Larai ta koma, za ka ce ba ita ba ce, saboda yadda ta fita kamanninta. Ta rame ta je mai kamar wadda ta yi shekara tana jinya. Tsufarta ya sake bayyana dalilin aikatau ɗin da take yi. Ranar da ta duba bankinta ta ji nauyi ne take sanar da Aminiya ta Uwaliya ta fi tara kuɗi zuwa yanzu, amma bata san ko sun kai nawa ba. Uwaliya ta ce to abin da za a yi ƙawata, ki ɗauko bankin nan a fasasa ba ga abin da yake ciki. Inna Larai da wahala ta sa ta fita kamannin da ta ce to bari na koma gidan na samu na ɗauko. Uwale ta ce gara dai ki hanzarta, Allah ya bada sa'a. Inna Larai ta amsa tare da fitowa ta nufi gida. Ɗakinta ta buɗe ta shiga daidai ƙasan gadonta na ƙarfi. Ta isa ta ɗauko bankin ƙasarta take adana ɗan abin da take samu. Ta ɓoye shi a cikin zani ta sake fita gida. Tana isa gidan Uwaliya ta yi sallama. Uwaliya ta ce har kin dawo? Inna Larai ta ce i, ai da zafi zafi ake bugun ƙarfe. Allah na tuba, banda jaraba da rashin abin kamawa a siyar, ai da ba a kawo yanzu ba. Uwale ta ce to yanzu dai kam mu yi maza mu koma tun da Allah ya kawo kuɗi. Uwale ta karɓa tare da buga bankin da ƙasa. A take ya rotse ta bi kuɗin da aka yi wa naɗi kamar laya ta dinga tsincewa. Sai da ta haɗa su tas sannan ta shiga ware su tana miƙawa Inna Larai. Ita kuma tana haɗa su. Sanda suka gama suka haɗa kansu sannan Inna Larai ta fara ƙirga sai ga 12,350. Guda ta rangaɗa saboda farin ciki. Ta kalli Uwale ta ce ƙawata tashi maza maza yanzu mu hanzarta. Uwale ta amsa mata tana taya ta murna. A hanya ma hirar da suka dinga yi kenan, tsananin murna kamar zai sa Inna Larai ta yi tsuntsu sama. Sanda suka iso babu kowa gidan Malam ɗan Inna. Kai tsaye suka shiga tare da yin sallama. Matar Malam ɗin ta amsa masu suka gaisa da ita kafin Uwale ta tambayi Malam. Inna Zabba'u ta ce to sai dai ku shiga ciki ku jira shi. Dan yanzun nan ma babu jimawa ya ɗan fita. An kira shi wani aiki ne amma bai yi nisa ba. Inna Larai ta ce to babu matsala bari mu jira shi ɗin. Inna Zabba'u ta ba su gurin zama suna zaune suna fira, ita kuma tana ‘'yan aikace-aikacenta har wani lokaci. Can gabanin sallar magariba sai gashi ya yi sallama gidan. Inna Larai suka yi masa barka da zuwa. Matar shi Inna Zabba'u ta yi masa sannu da dawowa. Ya amsa yana miƙa mata ledar hannunsa da ya shigo da ita. Ta sa hannu biyu ta karɓa tana faɗin madalla an gode malam. Yauwa ga su Uwaliyan nan tun ɗazu suke jiran ka. Ya ce to bari na je na ji me ke tafe da su. Wannan kuma a yi masa dahuwa mai kyau. Ta ce to malam. Sannan ya juya hanyar ɗakin aikinsa yana ce ma Uwaliya bismillah Uwaliya. Ta ce to gafarta malam. Ya buɗe ya shiga da sallama kamar ya bar wasu a ciki. Su ma ɗin da suka biyo shi suka yi sallama ya amsa. Yana gyara gurin da zai zauna saboda kayan da suka cika ɗakin duk na aikinsa. Suka raɓa suka zauna sannan suka shiga gaisawa. Bayan na ya kalle su ya ce Uwale me ke tafe da ku? Gyara zama Uwale ta ce gafarta malam. Mun dawo akan waccan maganar ne dai. Ya ce to wanne kenan? Ta ce malam akan maganar ɗan gidan ƙawata Larai da muka zo ka ce za a yi mashi kiranye. Malam ɗan Inna ya ce to sai yau. Inna Larai da bata ce komai ba har sannan ta ce wallahi malam sai yau kuɗin suka samu. Ya ce to babu laifi. Inna Larai ta kwance haɓar zaninta ta fito da kuɗin da ta ɗaure tare da miƙa masa. Ya sa hannu ya karɓa ya tusa sannan ya ɗaga gefen buzunsa ya ajiye. Ƙasar da yake amfani da shi gurin yin bugun ƙasa ya ɗauko ya shiga zanawa. Inna Larai da Uwaliya suna kallo har ya gama sai ya shiru fuskarsa tana nuna wani irin yanayi. Ya ɗago ya kalli Inna Larai ya ce Larai kin yi sakaci gaskiya. Gaban Inna Larai yana dukan uku uku. Ta ce malam wani abu ya faru ne? Malam ɗan Inna ya ce ai abubuwan da suka faru da yawa. Inna Larai kamar za ta yi kuka. Ta ce to malam kamar menene? Malam ya ce kin ga na farko ita wannan yarinya matar ɗanki yanzu haka abin da baki sani ba tana ɗauke da juna biyu. Wani irin ihu Inna Larai ta ce na shiga uku ciki kuma yarinyar da ba sa tare da ɗana. Malam ya ce a'a Larai yarinyar nan suna tare. Inna Larai ta ce to malam ai bayan wancan zuwan da muka yi ta bar gidan ya aka yi suke tare kuma? Ya kalle ta da kyau ya ce idan baki manta ba cewa kika yi a yi abin da za ta bar gidanku ba wai a raba ta da ɗanki ba kin tuna? Inna Larai ta shiru kamar tana tunani kafin ta ce i na tuna malam to amma yanzu na ce ko akwai wata 'yar dabara da za a yi a raba su? Malam ya ce to yanzu dai kam akan wace matsala kika zo wannan za a yi ko kuma a sa shi yaron ya dawo? Inna Larai ta ce malam idan zai yi a yi duka. Ya ce to kin shiryo sosai kenan. Inna Larai ta ce a'a ba zai gagara ba malam. Ya ce to aikin nan da kike so na farraƙo ne kuma yana da tsada saboda abubuwan da za a buƙata. Inna Larai ta ce malam kamar nawa ne?
Ya ce, aikin farko sai kin ajiye 50,000 cas sannan zan fara. Inna Larai ta fito idanuwanta tana dafe ƙirji ta ce, 50,000 malam, ni ina zan samo su? Wannan ma sai da na yi kusan wata 7 kafin na iya samo kansu. Bari a yi maganar maƙudai haka. Malam ɗan Inna ya ce, to sai dai mu jira har ki samo kan kuɗin kafin a yi maganar wannan aikin. A fara gamawa da wancan matsalar na farko kenan da ta kawo ku. Inna Larai ta gyaɗa kai ta ce, to malam, a yi wannan ɗin. Idan na samo kansa ya zo sai na samo na wancan aikin. Malam ya ce, to babu laifi. Aiki ya shiga yi suna kallo, sai dai babu wanda za ta iya gane kan surkullen da yake har ya gama. Yana ɗago kai ya kalle su duka biyun yana murmushin nasara. Ya ce, Larai, ku je gida yanzu ku jira. Cikin satin nan za ku ga abin mamaki da yardar Allah. Ku har ku bar sauran aikin a hannuna, ni na san me zan yi. Inna Larai ta ce, to malam, Allah ya ji shi mu alkhairi. Sannan suka yi masa sallama suka tafi cike da tunanin abin da zai faru. A haka suka rabu, kowa ta tafi tana lissafin kwanakin. Ranar Juma'a kamar yadda ya saba zuwa garin. Tun safe Inna Larai ta yi wanka ta shirya tare da zuba duk abubuwanta da hankalinta akan ƙofar shigowa gidan. Can guraren ƙarfe 12 ya yi nokin. Aya ta kalli Tabiya kamar za ta yi kuka ta ce, ina jin gashi can ya dawo. Tabiya da ke jin babu daɗi har ranta saboda tafiyar da Aya za su yi. Ta yi murmushin ƙarfin hali ta ce, ki je to ki duba. Jiki a sanye Aya ta tashi ta nufi ƙofar cikinta da ya fito sosai don ma doguwa ce ita. Hakan yasa ya bi tsayin nata ya mata kyau, ga kuma yar ƙiba da ta ɗanyi kaɗan da ya sake ɓoye girman cikin a jikinta. Tana buɗe ƙofa suka haɗa ido da shi. A hankali ta ce, sannu da dawowa. Ya ɗan gyaɗa kansa sannan ya shigo yana cewa, yauwa, ya kuke? Rufe ƙofar ta biyo shi a baya tana cewa, lafiya lau alhamdulillah. Har zai wuce ga Tabiya zaune. Ɗan dakatawa yana sakin fuskarsa. Tabiya ma tana sakin ɗan murmushi ta ce, oga, barka da dawowa. Ya ce, madan, ya gida? Ta ce, lafiya lau alhamdulillah, ya ofis? Ya ce, alhamdulillahi. Tabiya ta ce, sai muka ji maganar tafiya kuma. Ya ce, wallahi tafiyar ne ya zo haka nan babu shiri, amma ai ba wai za mu jima ba ne a can. Just weekend za mu yi mu dawo saboda ofis. Tabiya ta ce, ayya, to Allah ya dawo da ku lafiya. Halan gida za ku je? Ya gyaɗa mata kai tare da amsawa da ya amin amin. Daga nan ya juya zuwa bedroom ɗinsa, Wale yana kiran Aya da sai yanzu ta san ina za su je. Excuse ta nema gurin Tabiya kafin ta bisa. Tana shigowa ya juyo yana kallon ta ya ce, so kin gama ne? Ta ɗan gyaɗa masa kai ta ce i. Ya ce, to mu wuce kada rana yayi. Aya ta ce to. Jikinta duk ya sanyi ta juya ta fita. Bedroom ɗinta ta koma ta ƙarasa shiryawa sannan ta fito da bel a hannunta. Sai flat shoes ɗinta mai kyau da ke saman ƙafar farar fatarta da ta ciko. Tana fitowa shi ma ya fito da jakunkunan kayansu ya nufi waje. Wale yana cewa, idan kin gama ki fito kada mu tsayar da shi ya ta jira. Ta ce okay. Tana zama wing ɗin kujerar da Tabiya take kai ta ɗan sayar da kai ta ce, za mu tafi dear. Tabiya ta ce, to mu je na raka ki. A hankali ta tashi suka fito ta rufe gidan sannan suka nufi gate tana cewa, I will miss you sisina. Tabiya ta ce, ai da kun je ma kika ga su Iyami za ki manta da ni, ni za ki bari da kewarku. Aya ta ɗan tsaya jikin motar tana kallon Tabiya, idanunta suna ciccikowa da ƙwalla. Ta ɗan rungume ta tana sauke ajiyar zuciya ta ce, sai mun dawo dear. Tabiya ta ɗan matsa baya tana kallon ta ita ma idanunta da hawaye kwance a ciki. Ta ce, Allah ya sauke ku lafiya. A gaisar min Iyami da Ummi dan Allah. Aya ta ce za su ji insha Allah. Tabiya ta ɗan kalli inda Amadu yake zaune front seat ta ce, Allah ya tsare hanya Oga Ahmad. A gaida mutanen gida, don Allah ka kula min da sistana. Idan da hali ko ƙuda kada ka bari ya taɓa ta. Ya mata murmushi ya ce za su ji madam. Mun gode ƙwarai. Tana tsaye mai taxi ɗin ya tayar da motar sannan ya rabas. Tana waving ma Aya ita ma tana mata. Kamar kada su rabu har sai da motar su ya nisan da ta daina ganin su sannan ta koma cikin gidan. Tana share guntayen hawayen da suka zubo fuskarta. A hankali ta juya ta bi ƙofar su Aya da kallo kafin ta wuce ta ɓangaren su. Aya kam tun da suka ɗauko hanya take kallon gari sai ta kamar sun ɓace ne a hanya. Har sai da suka hau Maiduguri Road sun fara
yin nisa da gari kafin ta fara fahimtar hanyar. Motar kuwa nan yayi shiru sai jefi-jefi mai taxi ɗin yake ma Amadu magana. Suna labarin duniya kan abubuwan da suke faruwa. Kamar lokacin zuwan su haka suka share KM kilometers kafin su iso garin su. A hankali Aya ta gyara kanta tana kallon yadda suke gangarawa cikin garin. Yara kuwa ganin mota abinku da ƙauye nan suka dinga bin su. Ta kallon su tana sauke numfashi mai tafe da ajiyar zuciya. Har suka iso daidai bakin layin gidan mata 10 suka tsaya. Mai motar ya buɗe ƙofarsa yana faɗin alhamdulillah sannan ya bismillah ya fita. Fitowa Ahmadu shi ma yayi, Aya ma ta buɗe baya tare da sako ƙafarta da ɗan zaman mota ya sanya ta kumbura.
Tana squeezing fuskarta saboda wani irin abu da ƙafar take mata. Ta bismillah ta sauko tare da gyara zaman mayafinta da ya zame.
Watanni 7 da suka ɗauka ba sa garin ba ƙarya ba, domin sosai ta sake samun wayewa, ta goge ta ɓangarori da yawa. Dama can kuma ita wayayyiya ce a garin saboda umminta ita ce malamarta akan komai na rayuwarta. Shi yasa ta taso babu wasu gidadanci da wauta irin na sauran mutanen ƙauye tattare da ita. Ga natsuwa da kamun kai kamar ba haihuwar karkara ba. Yara yaran da suka biyo motar su tun shigowar su garin sun cika bakin motar. Suka sake biyo su suna masa sannu da zuwa. Aya dai bin Amadu kawai take tun da ya sallami mai taxi ɗin da ya ɗauko su. Har rubin ɗaukar masa kaya ake zuwa cikin gida. Tunda suka doshi ƙofar shiga cikin gidan, gaban Aya yake wani irin faɗuwa. A hankali ta shiga addu'a tana maimaitawa har suka yi sallama tsakar gidan da yake da sauƙin hayaniya saboda wasu cikin 'yan gida duk sun yi shirin tafiya sallar Juma'a. Wasu kuma yau suna hutu ne, ba su cika yin aiki ba. Tunda suka yi sallama, Inna Larai ta yi saurin fitowa domin labulen ƙofar ta ta ɗaga shi tana kallon masu shigowa da masu fita daga gidan. Tana gyara ɗan kwalinta da ya zame da muryar excitement ta ce, "Amadu." Yana ɗan sakin murmushi cike da jin kunya ce, "Na'am Inna." Ya ƙarasa tare da tsugunnawa bakin ƙofar ɗakin inda take tsaye. Ganin haka ya sa Aya ma bin sa ta tsugunna tana cewa, "Inna, ina yini? Mun same ku lafiya?" Bude ido sosai Inna Larai ta dan bata gane ta sosai ba, sai dai ta ɗauki muryarta. Tunda suka nufo ta kuma take kallon cikin Ayan da ya fito. Gabanta yana faɗuwa kamar yadda na Aya yake faɗuwa tun shigowarsu. Ta amsa mata a birkice kamar wadda bata cikin hayyacinta. Hakan har mamaki ya ɗan bawa Aya, ta ɗago ta kalle ta sai suka haɗa ido. Inna Larai da mamaki da baƙin ciki gami da kishin yadda ta ga Aya ta yi kyau ta cicciko ya tsaya mata a rai. Ta kalli Amadu da ke gaishe ta ya ce, "Mu je daga ciki sai mu gaisa. Dama ina son mu yi magana." Ko da bata ce haka ba. Aya bata yi niyyar bin su ba. Ya kalli Ayar da ke ƙoƙarin miƙewa tsaye ce, "Ki jira ni a gurin Iya." Ta ɗan gyaɗa masa kai sannan ta juya ta nufi ɗakin Iya. Da kallo Inna Larai ta sake bin ta, wani irin abu ya tokare mata wuya. Sai da ta ga shigar Aya ɗakin Iya kafin ta juya ta shiga ɗakin, shi kuma ya biyo ta zuwa ciki. Da sallama Aya ta shiga ɗakin, Iya da ke kaɗi ta amsa tana ɗagowa ta kalle ta. Kamar yadda ta saba idan ta zo gaishe ta ba ta ƙarasuwa ciki. Daga can bakin ƙofa take raɓewa. Ta ɗan riƙe ƙarfen gadon Iyan tare da yin ƙasa ta ce, "Ina yini Iya?" Iya ta buɗe baki da ido tana kallon ta, ta ce, "Lafiya? Wace ce ni?" Aya ta ɗago ta kalle ta sosai. Take jin babu daɗi har ranta. Duk sanda Iya za ta tambaye ta wace ce ita. Sai dai tana ƙoƙarin danne hakan ne tare da fatan Allah ya kawo ranar da Iya za ta fara gane ta. Muryar ta a sanye ta ce, "Aya ce." Iya ta ce, "To sannu, yaushe kika dawo? Ina ce kina can gidanku ne kin yi yaji." Aya ta sake kallon ta kafin ta girgiza mata kai ta ce, "A'a, tare da shi muka zo." Barin kaɗin da Iya take yi ta yi. Ta ce, "Tare da shi wa? Da ina kuka je?" Aya ta ce, "Mun je can inda yake aiki ne." Iya dai bata gane kan maganar Aya ba. Ta dinga kallon ta kawai kafin ta girgiza kai ta ci gaba da murza lagwani. Har Ahmadu ya shiga cikin ɗakin ko me ya tuna sai kuma ya ɗan tsaya ba tare da ya zauna ba. Ya ce, "Inna, bari na je mu gaisa da Iya. Daga can zan je masallaci, idan na dawo sai mu yi maganar da kika ce." Kamar Inna Larai ba za ta yarda ba, ta dinga kallon sa. Ya ce, "Inna, kada na rasa jam'i ne shi ya sanya." Ta ce, "To shi kenan, Allah ya tsare." Ya ce, "Amin." Sannan ya fito cikin ɗan hanzari ya nufi ƙofar Iya. Yana ɗaga labulen buhun ɗakin ya sallama. Iya tana jin muryarsa ta ɗago tana gwalo idanuwanta ta ce, "Hu, wa nake gani haka?" Ya mata wani kallo ya ce, "Wa idanuwanki suka ganar maki?" Ta ce, "Ɗan nema, ai kuma ka zo, yanzu za ka fara gwaɓa min magana. Dan ma dai kai ne, da wani ne yanzu da na fatattake sa." Kallon Aya da ke durƙushe ya miƙa mata hannu yana cewa, "Ba ki gaji da tsugunnan ba ne? Da alamu kin manta condition ɗinki ko?" Ɗan murmushi ta ba tare da ta ce komai ba. Ya ce, "Taso ki zauna." Sai kuma ya juya yana kallon Iya da ke kallon su ya ce, "Kawai har yanzu baki iya bawa mutum ke wai har yanzu baki iya bawa mutum gurin zama ba ne? Kina ganin yanayin da take kika bar ta durƙushe ƙasa?" Iya da sakin baki ta tana kallon sa. Aya ta ɗan gyara zamanta ɗan ƙasa ɗin dan ba za ta iya komawa kusa da shi ba kamar yadda yake nufi. Tana ɗan murmushi ne ta ce, "Nan ma ya isa." Ya ce, "A ƙasa ɗin?" Kin cewa komai ta shi ma sai ya juya yana kallon Iya. Gaisawa suka fara yi kafin ya miƙe yana cewa, "Bari na je masallaci na dawo." Iya ta ce, "To a dawo lafiya." Ya juya har ya fita Aya da ke zaune ta ɗan yunƙuro tana cewa, "Baka ji ba." Ya tsaya waje yana jiran ta taso. Tana fitowa ta sa takalminta.
A hankali ta ce, "Don Allah na biyo ka sai na zauna gurin Iyami kafin ka fito masallacin." Yanda ta yi magana ya sa shi juyawa ya kalli tsakar gidan da babu kowa. Yana sauke ajiyar zuciya ce, "Okay." Kamar za ta yi ihu saboda murna ta yi saurin bin sa, kada ma wani ya fito ta tambaye sa, ya tambaye ta inda zai je da ita daga zuwansu. A hanya suna tafiya ce, "Amma kin san ba a gyara ɗakin ba ko?" Ta ɗan gyaɗa masa kai ta ce, "Eh, idan ka fito masjid sai mu dawo tare." Ya gyaɗa kansa ba tare da ya sake cewa komai ba. Har ƙofar gidan Iyami ya rako ta, za ta shiga ce, "Ki gaisar da mutanen gidan, idan na fito zan shigo mu gaisa." Ta ce, "To, Allah ya tsare." Ya amsa tare da juya zai tafi. Ya ce, "Ki shiga ciki." Da ɗan saurinta ta juya zuwa cikin. Tun daga zauren gidan ta yi sallama, Iyami da Ummi da suke zaune suna fira suka amsa. Iyami da ta ɗauki muryarta ta ce, "Shalele, maraba maraba." Fuskar ta sosai ta haske da far'a. Ta ɗaga labulen ɗakin tana sake yin sallama. Iyami sai sannu take mata saboda farin ciki. Ji take kamar ta tashi ta goya Aya. Har ta iso ciki ta ɗan yi ƙasa. Za ta zauna, Iyami tana kallon ta ce, "O'o, sannu Shalele, yanzu kuke tafe?" Aya ta gyaɗa mata kai ta ce, "I, amma mun je can gida sannan." To.